Me Allah ya ce gaba?
وتأكلون التراث أكلا لما.
Ya ce wa ta'kuluna turatha aklan lamma, ay huququd du'afa. Wannan yaro da'ifi ne, wannan yaro maraya ne, kuna cin kudinsu, kuna cin irfinsu, ay mirath, gadonsu, kuna cin gadonsu. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma, yani kuna cin gadonsu ci mai ƙarfi, cin da ba ku waiwaye ku duba ina halali cikin, ina haramu cikin. Allah ya ce aklan lamma, ai bi ma'ana aklan shadidan duna mura'ati hilli. Ba ku mura'at, ba ku me, ba ku juya ku waiwaya ku duba kuɗin da muke cin ga kuɗin haramu ne ko halali ne. Allah ya ce wa ta'kuluna turatha, ay turatha ay al-mirath, kuna cin gadon yara. Yau ka gaya mini a cikin Nima, yau ka gaya mini cikin Ghana, gadon yara nawa aka ci? An taushe gadon mutane. Wallahi summa tallahi, ba sai ka zo ofisin Alhaji Umar, wallahi ka ga an zo ana fadan gado, wanda ke gaba gaba yake fadan nan. In aka kare gaddama, aka kare komai, aka fito da list masu cin gado, shi ka ga Allah ba shi nan ciki. Na rantse da Allah. Sai ka zo ofis Alhaji Umar za ka gani. Wanda malam, wanda ke gaba gaba yake cin mutunci yayan baba, kanin baba, kanin wata awai. Ka ga yi rasuwa no, shi ka ga awai ta fito tudu ta zo. Sai mata kamar tana cikin gado. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma. Yara yau an ci gadon yara. Yau baba, kanin baba, kanin umma, yaya, rafani sun zama kan gadon yara. Wallahi summa tallahi ka gamu da Allah. Abinda baka cin ka fita lafiya kenan. Gado, gado, yau kan gado an shiga da wasu tsafi da boka, an kashe mutane sun wuce lahira saboda gado. Wannan sako ne. Yallahi Allah ya sa ya kai wa duk masu cin gado. Kaga ya kafce gida, ya zama ogan gida, ya zama ogboro. Mutum ya mutu 15 years ba raba gadon shi ba. 18 years ba raba gado ba. Wa ga muku haka da ake yi? Balle mutanenmu. Balle mutanenmu. Wo ai da dan dariyo, nda dara be dambele. Nda dara be dambele. Ko bu wale, ko birege, ai bina bele. Wa ga maka weni wɔɔdɔna sɩ bɩlá bɩlɛ́. Lɩna mʋ ngɛyɩráa nɩ báwʋ. Lɩna mʋ ngɛyɩráa nɩ báwʋ. Lɩna mʋ ngɛyɩráa nɩ báwʋ. Ɩsɔ́ɔ wɔɔdɔna sɩ batara. Allah ya ce a raba gado. Allah da kansa, huwa alladhi tawalla amr al-mirath. Taka ka gan raba gado, wallahi har annabi Muhammad bai da say ciki. Don ka san lamarin nan ba easy ba ne. Don ka san lamarin nan ba wasa ake yin ba. An ci gadon mutane. Ka ci gado, hankalinka kwance. Me da ka ce ma Allah ka shiga kabari? Ka ci gado, ka taushe, ka wuce yaranka su continue cin wannan gado. Yau da yawan da ke cin gado, ai ba gadon su ba ne. Da yawan da suke zama kan gidaje yau, wallahi ba gadon su ba ne. Taka ku masu cin gado, masu taushe gadon mutane, wallahi in ba ku yi tuba kun bari ba, ya ba ku mamaki. Ka yi kashi wallahi ranar mutuwanka. Na rantse da Allah, sai ka yi zawo ranar mutuwanka. Ya baka mamaki. Ka gamu da kunnamai a cikin kabari. Gado ba ka cin ka fita lafiya. Ko single room ne, kai gudun gado. Gado, kai gudun gado. Ka ga wo ba so a raba gado, wo saboda naka raba zumunci ya bata. Wa ga maka zumunci ya bata? Allah ne ya ce a raba nan, shi bai san zumunci ya bata ba. Taka Allah da kanshi ya raba gado a Qur'ani. Ka ga wata wo an raba, ni ban yadda ba, dani court. Musulmi, ka doki gadon ka, ka kai court wo a raba, ka gamu da Allah ke kuma. Domin kana son ka yi shegantaka, don yana son yi shege-shege, sai doki gadon shi, sai kai court wo a raba. Wata bi kuma da ka samu ni gaba da fatiya, ba shi cikin masu cin gado. Gaba da fatiya ne, don ya san haka, sai ya yi sauri-sauri, sai je da shi court. Sai a je a raba daidai, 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 daidai. To dukan ku kowa ya shirya abin da dai an sama Allah kiyama. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma. Kuna cin gado, Kuna cin gadon mutane, gado cin da aklan lamma, cin mai ƙarfi, manya-manyan gado. Yau da ba akwai mutane da suka mutu suka bar manya-manyan gado. Wata bi caretaker ne, caretaker fa. Kagan wani yana Turai, yana aiko mai da kuɗi, ya sai mai land, ya sai mai kaza, yana mai gini, family shi ba su sani ba, tsakanin kai da shi ne. Ran da ya mutu, na rantse da Allah, ka tattara documents duka ka kawo gaban family shi. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, da yawa sun taushe. Wani ya taushe mota, wani ya taushe account, wani ya taushe foreign account, wani ya taushe local account na hustler. Ya yi wahala, ya trusting ka, ya yarda da kai. In sarrafa ya mutu, ka kawo gadon shi. Shi ka gan wani ba yanzu shaidan da ya fara shige shi, isa ka doki gado ka kai. Charlie, access di wanga. To ke me za ka yi ka kai? Shi ka ga shaidan ya fara mai hutuba. To nan za ka ga ya raba abin guda biyu. Ana nan shi kawo. Akwai wanda aka gaya mini, na rantse da Allah, daga East Legon, yana cikin wani shegen gida malam. Wallahi summa tallahi, ashe gadon wani ne. Samari ne abokin shi, familin shi suna tudu. Amma nan ya tashi, ya yi komi har ya wuce Turai. Daga Turai yake aiko da kuɗi. Yana aiko da kuɗi, ya yarda da abokin shi, ya sayi kasa, ya gina babban mansion. Wallahi wanda ke koro mini wanga labari, badi mansion ne. Ya ce, "Sheikh, wallahi na shigo gidan nan tsoro nake jin kamar kai mala'ika Jibrilu ya yi soko da wuta." Na ce, "To ka gaya mai gaskiya mana. Ka gaya mai gaskiya kamar ya sallama documents ya ba family su mana." Wai ba family nan nan go. Na ce, "Bai da kowa garin ga?" Wai bai da kowa nan, amma yana da family daga tudu. Sai na ce ya tattare ya kai tudu, ya kai musu. Shi ba yayan shi ba ne, shi ba kanin shi ba ne. Ba ciki guda suka fito ba, bai cin gadon shi. Ba ka cin gadon mutum ka taushe haki, ka taushe gado. Kalla, Allah ya kama ku. Me Allah ya ce gaba?